Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi kuwa Munif hankalin shi kwance, wata rana ya je Skyline University ziyara saboda zai ma surgery students lecture akan zuciya. Kwatsam yayi gamo da Khalisat fara sol, duk a cikin students ɗin tafi burge shi saboda tana da daɗin murya ga ƙoƙarinta. Bayan ya gama musu lecture ne suka buƙaci da ya buɗe musu group ko ta WhatsApp ne ya dinga musu lecture in ya samu lokaci. Kasantuwar shi mutum ne mai son karatu ya sa shi ya ji sun burge shi. Take ya musu alƙawarin. Bayan ya koma California ne ya buɗe group ɗin, bayan ya musu gargaɗi mai ƙarfi akan kar wanda ya ɗauki number ɗin shi ya dinga takura mai, baya son damuwa. Khalisat da sauran matan aji da suka gama susucewa a kan shi jikinsu yayi sanyi, kowacce ta ja kanta. Ita ko Khalisat tana nan tana lura da shi, da ta ga alamun yana son mutum mai maida hankali akan karatu, take ta fara shishshige mai akan karatu. Tun baya kula ta har ya fara kula ta. Takan turo mai hotunan ta, wani lokaci ya yaba, wani lokaci yayi shiru. A haka ta shaƙu da soyayyar shi da kuma, amma kuma shi bai san tana yi ba. A haka ta cigaba da rainon soyayyar shi a zuciyarta, tun tana ɗaurewa har abin ya fara fitowa a fili. Mahaifiyarta ta sani, da ke mahaifiyarta 'yar kunga-kunga ce, nan take ta lallashe ta, ta kuma ce "Munif ɗin me? Ai ko Alhaji Umar kike so kamar kin same shi ne, balle ɗansa, kamar ma kin ga same sa kin gama ne, sha kurumin ki, kin ji autar mominta." Ajiyar zuciya ta sauke. To fa tun daga ranar ta fara koyar da ita 'yan dabarun da zata yi ta janyo hankalin shi. Sannan ta dinga amso mata wani jan kendir a wajen wani boka da ya ce kullum da daddare, kullum idan dare ta raba ta kira sunan shi sau 25 bayan ta kunna kendir ɗin. Idan ta gama ta kwanta, kar ta kashe kendir ɗin, domin tsafi ne kendir ɗin. Hakan zai zama kamar tana mai kiranya. Sai dai ta jira kwanaki 7, sai ta jira kwanaki 7 tana yi. Ai ko a nan fa Munif ya dinga mata haukan ƙira waya kan ƙira. Ga kyautan kuɗi da credit card da yake mata, kullum zai tura mata 5K. A hakan ba ƙaramin sake dulmiya ta a kogin ƙaunarsa yayi ba. Shi kuwa Munif gaba ɗaya ji yake duk duniya babu wacce yake so irin Khalisat. Hakan ya so ya baro aikinsa ya zo ya fara fafutukar samunta, duk da cewa a ƙarƙashin zuciyarsa yana tsananin sha'awar Mufida da begenta da begen kasancewa da ita, amma kuma a tsarin shi baya son baƙar mutum. Hakan ya sake nuna ƙyama a gare ta. Kwatsam kuma wannan abu da ya zo ya sake faruwa a gare sa. Tun daga ranar baya bacci mai daɗi, kullum da ciwon ciki yake kwana. Hakan ya matsa ma Abba akan ya je a nema masa auren Khalisat ko ya ji sauƙin abin da yake damun shi. Wannan kenan. Ci gaba da labarin. Tun daga ranar Samrat bata sake kwanciya koda da ciwon kai ba, kullum sai ta fita, kuma duka ta aiwatar da aikin Durwanu. Binne ragon ne kawai ya rage, shi ma suna ta fafutukar neman ɗan shekara ɗaya ne baƙi. Hakan ya sa ya kawo musu tsaiko aiki kusan kullum in Fahad ya zo takan leƙa shi ta window ɗin sama sosai. Ganin shi da Mufida ke sake tayar mata da hankali, amma daga ta tuna ya kusa zama nata sai ta yi murmushi. Tsakaninta da Mufida kuwa ba sauƙi, aiki take saka ta kamar jaka. Daga ta dawo makaranta za ta yi ta tsiro mata tsirfe-tsirfe iri-iri har Fahad ya zo. Wani lokaci sai Mom ta nuna mata baƙin ciki, ɓacin ranta take ƙyale ta Mufida ta je wajen shi, da kuma ta dawo za ta ci gaba da mata aiki. Yanzu har tausa take saka ta, kuma dole ta yi, ga duka abu kaɗan za ta yi ta kai mata hannu ta dake ta. Sosai Mufida ta sake faɗawa cikin damuwa, amma ita ganinta gwamma azabtarwar Samrat fiye da akuyancin da Munif yake ƙoƙarin yi a gare ta. A ƙarshen satin da aka kawo kuɗin aurenta da Fahad, inda Abba miƙa wa Momi Mom kuɗin gaba ɗaya, ₦200,000 ne wanda ya amsa a sadakinta da komai da komai, domin ya ce shi albarkar aure yake buƙata. Haka suka rabu da iyayen Fahad ɗin cikin son barka, kowa yana yaba Takon kowa. Bayan ya ba Mom 200,000 ne ya ƙara mata ₦500,000, ya ce ta haɗa ma Munif, ta haɗa ta ma Mufida odar kayan kicin, sauran kayan furniture ɗin kuma shi Munif shi da Mufi za su je Dubai su zaɓo. A ƙarshe ya ce wa Mom, "Sannan Samrat ita ma ki ce ta fito da miji, in kuma tana da wanda ta tsayar sai ki ce ta gaya mai ya turo iyayen shi, kinga sai a yi komai tare, wata ɗaya da sati ɗaya ta kasance sai mu ji sauƙin hidimar." Jinjina kai Mommy ta yi kafin ta yi cikin damuwa ta ce, "Na tuntuɓi Samrat ta fito da miji domin ni kaina burina kenan, amma sai ta ce ita yanzu ba ta da tsayayye, sauran saurayin duk sun yi faɗa da su. Da na matsa mata ma sai ta sa kuka, wai dan na ga abbanta baya raye ne zan matsa mata ta fito da miji. Dole na ƙyale ta, na zuba mata ido ina ta mata addu'a saboda gaba ɗaya yanzu ta koma kamar mai aljanu." Kai ya gyaɗa mata cikin jimami ya ce, "Ki ƙyale ta, Allah ya fito mata da nagari, mata zaɓi alkhairi." A sanye Mom ta ce, "Amin ya hayyu ya qayyum." Dan tattaunawa suka yi akan investment production ɗin nasu da ke ta samun ci gaba, kullum ana ta naɗe-naɗe sanin su a faɗin Najeriya da kewaye ta. Sai dare ya musu sallama ya tafi. Lokacin da Samrat da Mufi suka samu labarin kuɗin auren Mufida da aka kawo, ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba, dukkaninsu sun gigice, har Mom ta so fahimtar wani abu akan Munif yayi pretending. Ita ko Samrat kuka ta fashe da shi, ta riƙe saitin zuciyarta tana wani shegen tari da ya sarƙe ta. Cikin tsananin tashin hankali suka yi kanta, da ƙyar tarin ya tsaya, idanunta sun yi ja, sun yi mugun ja kamar wacce ita ma ta jima da kuka. Sannu suka yi mata. Mufida ta kawo mata ruwa ta miƙa mata, amma sai ta kau da kanta gefe kamar bata ganta ba. Munif ne ya amsa ya bata bottle ɗin. Take ta fara sha, sai da ta shanye da rabi sannan ta kau da kanta, ta lumshe idanunta kamar mai barci. Nazarinta Munif yake yi sosai, tabbas a matsayin shi na likitan zuciya ya fara fahimtar wani abu game da Samrat ɗin. Ƙyale ta ne yayi zuwa gobe su tattauna a tsanake. Haka suka yi ta ji har dare suna falo kafin Mommy ta ce su tafi, ita za ta tsaya da Samrat ɗin har ta sa ta tashi. Haka kowannensu ya tafi ya kwanta. A haka kwanakai suka yi ta ci gaba, bikin Munif da Khalisat na ta ƙaratowa. Kowane fanni sai shirye-shirye ake yi. Abba shi ya ɗauki nauyin haɗa mai kayan lefe, Mom kuma ta bashi wani haɗaɗɗen gida da ke kusa da su, ta ce gyara ya zauna a cikin gidan, amma ba wani gyaran, fenti ne kawai za a sake mai, amma gidan ya yi mugun haɗuwa ba raini. Sosai Mom take ma Mufida gyara na musamman ciki da waje. Kuwa ta yi odan kayan gyara irin ta tsumi, cikui, dambu da kuma tukuɗi da sauran garurukan magani masu ƙarfin gaske da ta yi oda tun daga Sudan, har da turaruka masu shegen ƙamshi tun daga kan humra, fara fara da baƙa da ja, 'yar tsugunno, ga na wanka, ga rufe-rufen tantabaru da na kaji, a dafa wannan a dafa wancan, a tasa ta dole ta ci, ga dilka ana mata, ta yi wani irin fresh sai ƙyalli take, wani irin sirtaccen ƙamshin turare da aka haɗa mata na wanka da na shafawa da wani hayaƙi, gaba ɗaya ta canza, ta yi wani irin mugun kyau kamar ka sace. Ga wani uban ƙamshi da take zubawa, ko mace ta ji sai ta sake kallon ta. Ita kanta ta taɓa jikinta ta ji kamar ba nata ba sometimes, har shinshina kanta take yi saboda ƙamshin jikinta ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Ɓangaren Mami ma ba a barta a baya ba, sosai take gyara ta da kaya masu kyau, duk da ta san Mommy na mata, amma ita ma tana mata saboda bata son mijin ya raina mata ƴa, gwara idan ya shiga ya ji komai zamzam, ba raini kenan. Ita ma Mama yanzu ta kama shago tana saida abinci kala-kala a restaurant, haka a wajen nata yake.
Har ma'aikata ta zuba musu masu girki da masu kaiwa, kuma Alhamdulillahi komai yana tafiya yadda ya kamata. Yanzu kuɗi sun fara zama mata. Tunda ta samu labarin auren Munif Mufida hankalin Tunda ya samu labarin auren Munif hankalin shi ya mummunan tashi, gaba ɗaya ya rasa natsuwar shi a 'yan kwanakin nan, musamman yanzu da duk weekend sai ya je Kano. Sosai Khalisat take tayar mishi da hankali, a fakaice ta yi ta abubuwa kamar yarinya, musamman da ta lura yana son shagwaɓa. Uban perfume da take sa ma jikinta, wanda hakan ke sake narkar da shi a shauƙin so. A shauƙin son ta daurewa ne kawai yake yi har biki ya rage saura one week, inda ya rage saura 2 weeks. A kullum ya ga Mufi hankalin shi sake tashi yake yi, musamman da ya ga kullum ƙara kyau take yi, uwa uba ƙamshi da take yi yana tada mai hankali. A yanzu kam ya ayyana sai dai Fahad ya auri sauran shi, don ko bai yi sex da Mufida ba, ba zai romantic da ita ya rage abin da yake damun shi. Haka yayi ta sake-saken neman mafita kafin lokaci ya ƙure mai ya bar gidan. Samrat ta aiwatar da duk aikin da Darwano kuma sun koma gare sa, inda gaba ɗayansu ya saka kaza da ranta ya daka da turmi har ta mutu, sai da ta daku sosai ya zuba wasu kalan sabulai da garurrukan magunguna a ciki, ya ce ta dinga wanka da sabulun ta tabbatar duk ji ta ji Fahad ya ji ƙamshin hakan zai sake taimakawa wajen dawowa gare ta. Haka ta dawo da sabulun, amma rashin sa'a sai ta ga Fahad ya ɗauki ƙafa da zuwa. Ta bugi ruwan cikin Mufida ta ji ya je wani workshop ne a Jamaica, a can ya sa akan aikinsa ya sa haka ta fara kwanakin dawowar shi shiru har biki ya rage saura 2 weeks. Aka shiga satin bikin Munif da ya rage saura 2 days kwatsam. Ranar da yamma sai ga Fahad kamar yadda Mufida suka saba hira a sitting room, yau ma haka, amma abin da ya ɗan ɗaure mata kai, yadda ta ga ya zo yana mata muzurai kamar an mai dole ya zo da tambaya shine ya ce lafiya. Daga haka ma ya miƙe ya ce zai wuce. Sosai jikinta ya yi sanyi, ita ta ɗauka ma zuwa zai ta ɗokinta ne yana yaba kyanta da ƙamshin da take, sai ta ga ba haka ba, gaba ɗaya ya sauya mata gaba ɗaya. Sai ta ji wani iri, amma ta share ta sa a ranta ƙila gajiya ne. Haka suka jero da shi domin ya saba idan yayi tafiya yakan kawo mata tsaraba, to yau ma ta yi tunanin zai bata tsaraba ne shi yasa za ta raka shi. Yau ba fira suke yi ba, sai wani basar da ita yake yi gaba ɗaya, sai ta tsorata da shi. Har sun dawo parking lot ne, har ya shiga mota sai ga Munif yayi parking. Bisa mamaki sai ta ga Fahad ya fito yana washe ma Munif baki yana faɗin, "Allah taimaki big bro, ashe abu ya zo, to Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana ya sa alheri." Amin ya Allah, thanks," ya faɗa yana watsa ma Mufi wani irin shegen kallo. Gaba ɗaya ya ga sai glowing take yi tana shining, ga wani sihirtaccen ƙamshi da ke tashi a jikinta, ita ko ba ma ta san yana yi ba. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi ga sauyin da ta gani daga Fahad. Tana ƙoƙarin juyawa za ta tafi ne sai ga Samrat da fara'arta ta kawo da komai tana faɗin, "Bokan Turai, saukan yaushe?" Dariya Fahad yayi ya ce, "Wallahi jiya na dawo, ya kike, ya jikin?" Fari tayi da idanu tana ƙarasawa kusa da shi har tana wani bangaje Mufi tana faɗin, "Alhamdulillahi, na ji sauƙi sosai yanzu dai tsaraba na zo amsa, tana ina?" Dariya Fahad yayi tun da ya ga Samrat ya ji wani irin gaɗisu yana jan shi gare ta, amma ɗazu da yake tare da Mufi ɗaurewa ne kawai yake yi sabida kallo ɗaya da ya kalle ta zuciyar shi sai wani irin baƙi ƙirin take tafasa. Mota ya leƙa ya ɗauko mata wata ƙatuwar leda yana faɗin, "Ga tsarabar ki, babu yawa dai." Ɗan waigowa Mufi ta yi ta ga ƙatuwar leda, amma ita bai bata komai ba. Da sauri ta wuce ciki. Ta wuce cikin gida tana raya abubuwa da yawa a ranta. Ita ko Samrat cikin murna ta mai godiya. Shi ko Mufi ya bi da wani irin mayen kallo har sai da Fahad ya kalli inda yake kallo ya ga Mufida yake kallo, sai ya ji bai ji daɗi ba kuma sai ya ji bai daɗi ba.
Kuma sallama suka yi da junansu ya shiga mota ya tafi.